Hukumar Hisba ta ba wa karuwai da 'yan daudu da masu aikata baɗala wa'adin sati 2. Bari ku ji.
Masu aikata baɗala, an ba ku muhula na sati 2. Hisba ta tanadi fom, sunansa "Na Tuba Na Daina". Wanda yake so Allah ya jarabce shi da faɗawa cikin wata fitina, yake son ya tuba, a kaiwa mai girma gwamna ya taimaka masa da jari, ya taimaka masa da sana'a, wanda zai koma makaranta a mai da shi makaranta. Mun buɗe wannan ƙofa har zuwa mako 2.
Hukumar Hisba dai ta ce ba za ta kama kowa ba, ba kuma za ta ƙyale kowa ba. Karuwai da 'yan daudu da sauran masu aikata baɗala, kun dai ji abin da hukumar Hisba ta Kano ta ce. Ta ba da sati 2 a gaggauta zuwa a tuba.
Hisba ba za ta kama kowa ba a mako 2n nan. Wannan sati 2n na ba da dama ne ka zo da kanka. In ka shigo Hisba ba za a kama ka ba. Ka ce ni ne mai aikata kaza ɗin nan. Kuma abin mamaki, ina yaron nan? Akwai 'yan TikTok sun siyo mota yanzu, sun rubuta mata "Hisba kau da baɗala". J Town, J Town sun zo da mota, na so su iso. Su a cikin TikTok suke, za su taimaka a Hisba wajen kau da baɗala. Sun siyo mota, sun rubuta mata "Operation Kau da Baɗala Hisba".
Danna liking, sannan ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa a YouTube channel mai suna Abba Guy.